Tafiyan biya di mazajen fama. Rabbi sanya kalamai a riƙe wanke zuci, wa angon zara uwai da fadanci, mai wa ruhi busina ya ɗauke kunci, kai wa kafai taji ya tashi dogon suma. Kai salatin kai lawukun kurewar matsayi, wanda kai ta yaban nan cikin zirin ayoyi.
Ka'aba mai alfarma, wanda a tarihi ba a taɓa haihuwan wani a ɗakin Allah baya ga Amirul Muminina ba. Na'am, duk wata daraja ta Amirul Muminina wasu sukan yi ƙoƙari, ko kuma ce daraja ta a'immatu Ahlul Bait, wasu sukan yi ƙoƙari su kishiyanci wannan daraja ɗin, su ƙirƙiro wasu hadisai da za ta kishiyance su. Saboda haka hatta haihuwan Ka'aba akwai waɗanda suka ƙirƙiro cewa akwai wani mutum wanda shi ma an haife shi ne a Ka'aba, amma na duk tatsuniya ce, ba wani wanda aka taɓa haihuwa a Ka'aba sai Amirul Mu'minin. Wannan kuma baiwa ce kuma daraja ce, domin idan mutum ya ji yadda abin ya faru, ita Fatima binti Asad, wadda ta kasance mahaifiyar Amirul Muminina, lokacin da ta ji naƙudan ta same ta, sai ta baro gida, sai ta nufo nan Ka'aba da nufin ta yi tawassuli, ta yi addu'a Allah ya sauke ta lafiya. Amma ko da ta zo sai ta tarar da ainihin ƙofan ko'ina duk an kewaye wannan ɗaki na Ka'aba, musamman ɓangaren ƙofa. Saboda haka sai ta koma gefe ɗaya inda babu jama'a da yawa, ta tsaya tana rungume da ɗaki, tana addu'an Allah subhanahu ta'ala ya sauke ta lafiya. Tana cikin wannan, kawai sai wannan labulan na Ka'aba sai ya keci, sai ginin shi ma ya keci, sai aka yi mata ilhama ta shiga. Kawai sai ta saka kafa ta shiga ciki. Tana shiga ciki, ginin ya koma ya rufe, sannan shi ma kyallen ya koma ya haɗe. Saboda haka ta shiga ciki ta haifi Amirul Muminina. Bayan ta haife shi, an ce sai da ta yi kwana 3, sannan daga baya ba kuma ta ƙofa ta fito ba, gurin ya sake buɗewa, ta ƙara fitowa, kuma gurin ya ƙara koma rufe. Wannan maganar da ake yi yanzu, ka je Ka'aba ba za ka ce ba ai ga daidai inda ya tsage. Saboda me? Saboda tsagewa ce daga Allah, min indillahi. An gani? Saboda haka tunda tsagewa ce min indillahi, kuma Allah ne zai mai da ita, to ba za ka ga crack ba, za a ga tsaga crack na abin da ya shafi gurin ba. Ba kamar tatsuniyar cewa an tsaga ƙirjin manzon Allah wai an fitar da rabon shaitan. Ka sa abin da suke cewa wai an tsaga ƙirjin manzon Allah, mala'ika ya zo, ga ta nan ga ta nan. Yauwa, sai aka zo za a cire rabon shaitan daga jikin manzon Allah, mala'ika ya zo da tasa da aska da aljanna daga aljanna da kuma ruwa daga aljanna. Saboda haka ya kwantar da annabi, ya tsaga kirjinsa, ya fito da zuciyarsa, ya sa ta a cikin tasa, ya wanke ta ta tas, sannan ya sake maidawa, ya sa zare da allura ya ɗinki. Har Anas bin Malik yake cewa in ka ga ƙirjin manzon Allah za ka ga taban ɗinkin da aka yi. Haka yake a cikin ruwa. Wai mala'ika ne bai operation, sai ka ce operation ɗin Dr. Aliyu. Mala'ika ne operation, amma wai har da taba inda aka yi ɗinki ɗin. Wannan wani irin mala'ika ne da bai iya aiki ba. To wannan saboda haka ya tsage ta sake fitowa. Wannan martaba ce, daraja ce da Allah ta'ala ya yi mata wanda bai yi wa kowa ba. Ita sai da Maryam, ko mun san irin yadda Allah ya yabe ta a cikin Alkur'ani, ko kuma ya kira ta ita ma shugaban mata, kuma ya kira ta mai tsarki tsarkakakkiya, kuma ita ma batul ce.
Amma lokacin da haihuwa ta zo mata, ita ba ta zo masallaci ba, sai aka kore ta daga masallaci, ta tafi can bayan gari ƙarƙashin wani kututturen dabino, a nan ta haifi Annabi Isa ala nabina wa alaihi afdalu salatu wassalam. Sannan ta dawo da shi kuma ta zo masallaci. Amma shi ko manzon Allah daga gida aka baro, afwan, Amirul Mu'minin aka baro aka zo masallacin. Masallacin ma kuma mafi girman masallatai a duniya, mai daraja ta ɗaya, a ciki aka haife shi. Saboda haka wannan wata babbar daraja ce, ko nan aka tsaya an san cewa Amirul Muminin ya ɗara kowa, to daraja ce. To nukuda ta farko kenan. Nukuda ta biyu da zan yi magana a kanta shine lokacin da mushrikan Makka suka yanke shawara kawai za su kashe manzon Allah ne. Mun sani sun yi duk iya iyawansu yadda za su gama da annabi, amma babbansa Abu Ɗalib yana tsaya masa har zuwa lokacin da Allah ya karɓi rayuwarsa. Bayan karɓar rayuwarsa da kamar shekara 3, domin Abu Ɗalib ya yi wafati shekara ta 10, shekara ta 13, wadda a shekarar ne aka yi hijira, sai su mushrikan Makka suka haɗu a wani darin naduwa inda suke haɗuwa su yi shawara. Sai suka yi shawarar cewa yanzu ya za su yi da Muhammad, sun gaji da wannan aibanta allolinsu da yake. Saboda haka suka yi shawara, ko mu ɗaure shi, ko mu kore shi, ko mu kashe shi. Sai suka zaɓi kisa, cewa kashe shi kawai za su. To dama ma ya kunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum. Duk inda aka yi najwa, to Allah, in ma mutum ɗaya ne to Allah ne na biyu, in mutum biyu ne Allah ne na uku, in huɗu ne Allah ne na biyar. To lokacin da suke wannan tattaunawa, ba sani ba Allah yana nan a wurin tattauna. Dama shi Allah ba shi da muhalli, ko ina akwai Allah. To saboda haka sai Allah ya fallasa wa manzansa cewa ga abin da mushrikai suke son yi, za su kashe, amma ka fita daga garin Makka, ka yi hijira zuwa Yathriba. Saboda haka manzo Allah shi kuma wannan wahayi ne, amma babu shi a cikin Alkur'ani, ba a karanta shi a cikin Alkur'ani. Ko a cikin Alkur'ani akwai shi? Babu wannan bayani, amma wahayi ne aka yi wa manzan Allah. An gani? Na'am, akwai wata nukuda wadda ta shafi wannan ɗin, wadda aka ambace ta a cikin Alkur'ani, cewa sun yi shawaran ko zai su kashe ka ko su kore ka ko kuma su yi maka ɗaurin rai da rai. Amma babu nukudan cewa manzan Allah ya je ya samu Ali ya faɗa masa cewa ga abin da ainihin ya faru. Cewa iz taqulu li Aliyu kaza wa kaza wa kaza, ba ambaci wannan ba. Saboda haka manzan Allah ya samu Ali ya gaya masa cewa to ga abin da yake faruwa, amma ina so ka zauna kai ka kwanta akan gadona, ni kuma zan fita. An gani? Ta yanda tunda za a kashe annabi, to yanzu idan Ali ya zama shine a gidan, in an zo kashe annabi ba a ga annabi ba, yanzu wa za a kashe? Ali za a kashe, ba wani jahili. Amma Amirul Muminin da ya buɗe baki, kun san me ya tambayi manzon Allah? Sai ce masa, ala salamatin min dini, addini na zai kuɓuta? Na yadda zan kwanta, zan je zan shiga gidan zan kwanta, amma addini na zai kuɓuta? Manzo Allah ya ce ala salamatin min dinika, lalle addinin ka zai kuɓuta. Amirul Mu'minin ya ce wannan ba komai ba ne. Saboda haka ya je ainihin ya kwanta a wannan gado na manzo sallallahu alaihi wasallam. To a wannan abin da ya faru akwai darussa da ya kamata mu ɗauka. Cewa daga cikin darussan da za mu ɗauka, manzo Allah duk da yana takama da Allah, kuma Allah ne mai bashi nasara, Allah ne mai kiyaye shi.
Amma duk da haka ita a rayuwa ana buƙatar tsari. Ana buƙatar tsari, ba wai dan kana takama da Allah shikenan kawai sai ka ce Allah zai maka komai ba. Na'am, Allah zai, amma kai mi kai na tsari, me ka tsara tukunna? Saboda haka manzon Allah ya tsara cewa yanzu idan na fice za su iya ankara in aka daina ganin motsi a gidan. Saboda a lokacin a gidan manzon Allah shi kaɗai ne, sai shi sai yasa sai da Zahra, su kaɗai ne a gidan. Tunda sai da Khadija ta rasu, kuma tunda ta rasu manzon Allah bai aure ba, shekara 3 bai auri kowa ba, yana zaune shi kaɗai, daga shi sai yasa sai da Zahra. To da zaran ya fice daga gidan za su daina ganin motsi, saboda haka za su ce a to wai yana ina ma ne? Kaga za a ankara tun da wuri, in aka bi shi za a iya kama shi a tarar da shi. Saboda haka manzo Allah sai ya sanya Amirul Mu'minin ya zama shine yake ta shige da fice, yana ta kai kawo a cikin gidan. Saboda haka suna jin motsi ko suna ganin gilmawan mutum a yana bai je ko ina, yana nan. An gane? Alhali manzo Allah shi kuma ya shirya ya fita, ya bar musu gidan, ya ba Amirul Mu'minin. Wannan ya nuna muhimmancin yin tsari. Cewa dan takaman cewa ni na dogara ga Allah, to ba yana nufin kawai sai in nannaɗe hannuna ba. Akwai buƙatar ni ma in yi tunani kuma in yi tsari, in yi iyakacin iyawa. Daga nan shi kuma iya inda na tsaya, to sai Allah kuma ya zo da taimakonsa. Duk taimakon da kuka ji Allah yana yi wa muminai, ba haka kawai suna kwance yake taimakon su. Ba wani taimakon Allah da ya zo muminai suna kwance. A Allah yakan kalli su muminan me suka yi ne. An gani iya inda ƙarfinsu ya ƙare, to sai ƙarfin Allah ya yi. Ko a Badar da mala'iku suka sako, ai sai da aka ga bajinta da jaruntaka na muminai sannan mala'ikun suka zo da taimako. Saboda haka wannan muna da darasi a nan gurin cewa lallai akwai buƙatan, duk da mutum yana takama da Allah a matsayinsa na mumini, to amma akwai buƙatan ya zama yana takɗi, shi ma yana tsara abubuwa su tafi daidai da sababi. Wannan za mu ɗauki darasi akan wannan. Darasi na biyu da za mu ɗauka shine irin sadaukarwa Amirul Mu'minin wadda ya yi, wadda ba a sami irin ta ba, wadda hatta mala'iku an gani sai da Allah ya yi musu, sai da Allah ya yi alfahari da wannan sadaukar ta Amirul Mu'minina ga manzo sallallahu alaihi wasallam akan mala'iku, sai da Allah ta'ala ya musu gori, ya goranta musu da irin wannan sadaukar. Saboda Amirul Mu'minina bai je gidan nan da nufin zai kwana ba, a kawai ya je da nufin shi kashe shi za a tunda manzo Allah za a kashe, to yanzu shi za a kashe a madadinsa, ba ta yadda za a yi kuɓuta. Yanzu kaman kai ne a ce a wannan gidan akwai wani ana so za a kashe shi, sai kuma ya ce to sai shirya da kai, kai ka shigo gidan, shi kuma ya fice. Wanda in aka shigo gidan ba a same shi ba, me za a ce? Cewa za a kun haɗa baki da shi, shi ya tsere, saboda haka kai za a kashe ka a madadin shi. Amma Amirul Mumini ne ya sadaukar, ya sallama rayuwarsa, ya yadda shi a kashe shi, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya kuɓuta. Dama kuma Allah ta'ala ya faɗa mana cewa annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim. Shi annabi shine fi cancanta ga mu'mini fiye da kawo kansu. Yau inda wani hadari zai taso, ko inda za a ba da zaɓi tsakanin manzon Allah da kai, ana so za a kashe mutum ɗaya, ba wani tantama kai za ka mika kanka a kashe don manzon Allah ya tsira. Ko wata masifa ko wani bala'i zai sauko, to za ka zaɓi kai ya sauko a kanka domin manzon Allah ya zama shi ya tsira. Wannan shine ma'ana annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim. Saboda haka wannan ayat ce Amirul Mu'minin ne ya kwatanta cewa annabi ya fi shi, don haka shi ya yadda ya salwantar da rayuwarsa domin rayuwar annabi ta zama ta kuɓuta. Kuma haka jagororin addini suke, ana sallamar da rayuwa ne akan jagora na addini. Allah saboda haka dukkanin ma'asumai su ma haka manya-manyan sabon su suka rinka sallamar da rayuwarsu akan cewa su ya zama sun kuɓuta. Wannan darasi ne babba da ya kamata mu ɗauka. Sannan daga cikin darasin da za mu ɗauka shine daga cikin hikimar barin Amirul Muminina, an gani, Shine cewa in ta kasance Amirul Muminina ya tsira, to dama manzon Allah akwai wasu amanoni na mutanen Makka da suke a hannun shi, duk da suna ce, duk da ba su yarda da addininsa ba, an gani, amma sun yarda da cewa shi wane ne? Sadiqul amin, shi mai gaskiya ne kuma amintacce. Ka ina ma za mu sami irin wannan? A ce ga wani da wa zan ba da misali, a ce wasu maƙiyanmu wanda suna jiran su gama ma su ɗan samu wata fursa su kashe, amma duk da wannan da yake cikin ransu sun yarda da cewa mu masu riƙon amana ne, za su iya ɗauko amanoninsu su ba mu. Kun fahimta? Suna su Allah Allah suke in sun gan mu kawai za ma su, in suka samu wata fursa ko mun kankanta ta, to kawai za su kashe mu. Amma duk da haka sun yarda da cewa mu amintattu ne, suna ɗauko amanoninsu suna kawo. To haka kafiran mushrikan Makka suke da manzon Allah. Duk da suna can suna mitin yanda za su yi su kashe shi, amma har a lokacin akwai amanoninsu a wajen shi. Suna ce masa majnuni, amma su ɗauko amana su kawo wa majnuni. A shekarya suke, ba majnuni ɗin ba. Suna ce masa mashuran, wanda aka sihirce, amma su ɗauko amanoninsu su kawo wa masur. A shekarya suke, ba masur ɗin ba, ba a sihirce shi ba. Duk irin waɗannan abubuwan da suke masa kallo, amma dai suna kallon shi a matsayin amini. Saboda haka akwai amanonin mutane a wajensu. To daga cikin tax da Amirul Muminin zai shine zai mayar da waɗannan amanoni ɗin zuwa ga mutanen Makka. In Allah ya sa ya tsira, to zai ɗauki daman ƙunshi ƙunshi ne ga suna, wannan ƙunshi kaza da sunan wane, wannan kunshin kaza na wane, wannan kunshin kaza na wane. Saboda haka in Amirul Muminin ya kuɓuta, ya ɗauki waɗannan ƙunshi ƙunshi ɗin ya je mai da kowa amanarsa. Me bambancin wannan da kuma abin da ya faru a Madina na zuwa a tare ayarin su Abu Sufyan da suka dawo daga fatauci Sham da kayan abinci na mutanen Makka, ko manzo Allah ya ce a je a tare su a kwaci? Me bambanci waɗannan abubuwan guda biyu? Kun gani? Nan ba gashi ba amanoninsu ne a hannun shi ba, amma manzo Allah ya ce a maida musu kayansu ba. To me yasa can kuma kayansu ne aka tare su a daji za a ƙwace? Na? A hannun wa? Su nasu kayan a hannunsu suke, shi kuma wannan a hannun shi yake. Saboda haka amana ce. Don haka Allah ta'ala yana cewa wa addul amanati ila ahliha, kuma yadda amanoni zuwa ga masu su. Shi yasa Imam Zainul Abidin yake cewa da wanda ya kashe Imam Hussein zai ɗauko takobin da shi ne ya sare wayan Imam Hussein ya kawo mana ajiya, wallahi in ya dawo zai karɓe ta yadda take, zan ba shi kayan shi, saboda wannan amana ce. Ita kuma waccan fa, ita kuma waccan dama equation ne zai balance, za a balance din equation. Saboda mutanenmu nan gurin na farko duk sun yi hijira sun koma Madina, sun bar gidajensu da gonakinsu da dabbobinsu da tijarorinsu da kayayyakinsu, ba wanda ya ɗauki komi. Saboda wani zai ɗan ɗauki sandansa ne ya tafi kamar ya je kewaya bayan gari, daga nan kawai sai ya arshe sai ya tafi Madina ya hijira ke. Kaga bai ɗauki gidan shi ba, bai ɗauki gonarsa ba, bai ɗauki dabbobinsa ba, hatta suturarsa, kayansa na sa duk bai ɗauka ba. Yanzu suwa suka mallake? Mutanen Makka ne mushrikai, su suka wawashe waɗannan kayayyaki. Ashe kenan sai a compensation. Saboda haka tun daga kayan ku sun zo, to mu ma sai mu karɓe kayan ku, ko idan muka karɓe kayan ku kuma sai ku je kayan mu da suke a hannunku, ku kuma sai ku je ku lissafa wanda yake da kaya a nan gurin aka ƙwace, to kuma yana masa a cikin kayan mu. Shikenan equation yayi balance. Shine bambancin wannan da kuma wancan. An gani? To saboda haka shi ma wannan akwai darasi da ya kamata mu ɗauka dangane da wannan. To bari in ajiye wannan ainihin haka nan, bari in ga lokutan namu saura ma minti 3 6. To bari in karkare mana da karanta mana wannan hadisin. Hadisi ne na gani wanda yake yana ƙara mana wato soyayya da kuma ƙauna na Amirul Muminin da alayhi salam.
Yace jaza'a muhibbul Imam Ali alaihi salam, ga sakamako na masoyin Imam Ali alaihi salam. Ya kuli Sayyid Abdul Hussein Dastgheib rahimahullah, wannan wani marja'i ne, yake cewa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa law anna jami'an nas ahabbu Ali bin Abi Talib lama khalaqa Allahu an-nar. Da mutane gaba ɗaya kowa zai so Ali, to da Allah ba ma zai halicci wuta ba. Allah ba zai halicce ta ba, saboda babu wanda za a sa a cikin ta. An halicci wuta ne saboda wa? Maƙiya Ali. Wa kana zati yawmin jalisan ma'a sahaba, wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito ƙofar masallaci yana zaune tare da sahabbai, ana zazzaune kharijul masjidi, a ƙofar masallaci. Wa idza bi arba'ati abidin, sai ga wasu bayi guda huɗu, yahmiluna tabutan ila al-maqbara, sun ɗauko, barin ce makara, sun ɗauko makara zuwa makabarta, ma'ana sun ɗauko gawa kenan su huɗu. Fa ashara alaihi salam, fa ashara sallallahu alaihi wasallam ilaihim fa wada'u tabuta bayna yadayhi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna musu, sai ya tsaida su. Da ya tsaida su sai ya ce su sauke wannan makarar a gaban shi. Saboda haka suka sauke ita wannan makara din, faka shafal gida anhu, sai manzon Allah ya kware fuskan wannan gawa din. Wa qala, ya ce ya Ali, hadha Rabah abdu bani Najjar. Sai manzo Allah ya ce a wannan ai wane ne, bawa ne a gidan Bani Najjar, sunansa Rabah. Yace wannan ai shine Allah ya masa cikawa. Lamma ra'ahu al-Imam Ali alayhi salam, Imam Ali ya leko ya ga fuskarsa, da ya ga fuskarsa kana kullama a kala, sai Amirul Mu'minin ya ce kana kullama yarani hadha al-abdu yastabshir wa yaqulu inni uhibbuka. Amirul Mu'minin, Allah sarki wani kai, ai wani ɗin nan duk sanda ya gani sai in ga yana murmushi, duk sanda ya gani sai ya rinka murmushi, har ma yakan buɗe baki ya ce Ali ni fa ina son ka. Yake gaya manzon Allah, duk sanda ya gani yana murmushi. Mu koyi wannan, duk inda ka ga ɗan shi'an Ali, ko da ranka ya ɓaci, da Allah kai ƙoƙari kai murmushi. Ko da kana cikin ɓacin rai ne, ko da matarka ta ɓata maka rai a gida, kana fitowa ka ci karo da ɗan shi Amirul Mu'minin, ka yi ɓasha da baki. Ko mijinki ya ɓata miki rai a cikin gida, kin sai wani ɗan shi'a ko ƴan shi'a Amirul Mu'minin ta ce assalamu alaikum, ki yi ɓasha da baki. Wannan ba ƙaramin muhimmanci ne da shi. Wannan kamar yadda ya zo a cikin hadisi, ba za ku iya yalwatar mutane da abin hannunku ba, amma ku yalwace su da shimfiɗar fuska. Dan Allah duk wanda yake fushi da wani ɗan shi'a Amirul Mu'minin, daga yau ya daina. In ka ga ɗan shi'a Amirul Mu'minin, ka saki fuskar ka yi murmushi tsakaninka da shi, salam salam, ko da ra'ayinku ya bambanta, amma dai uwa ta haɗa ku ita ce wilaya. Ko da a cikin wilaya ɗin kuna da ra'ayoyi daban-daban, to amma dai tunda wilayan ta haɗa ku, dan Allah duk inda ka ga ɗan shi'a Amirul Mu'minin na kai fasha da baki. Abinda Amirul Mu'minin ne ce, har ma yakan ce ya Ali ni fa ina son ka. Inda ma sami annabi hadal kalam na hada, manzon Allah yana jin wannan kalman yana tsuguni akan gawan sai miƙe tsaye. An gani? Ya miƙe tsaye. Wa amara an yugassilul almayit, sai manzon Allah ya ce a koma a yi masa wanka. Thumma kafanahu bi rida'i, sannan manzon Allah ya cire wannan lufafan da aka sanya masa farin alawayya ɗin, ya ciro a baya sai ya sa ya ce a masa lufafa da ita. Wanda kamar mun taɓa faɗa a nan gurin cewa ya zo a cikin hadisi, ku kyautata lufafan domin muminai za su yi alfahari da lufafa su gobe kiyama. Kamar yadda ake cewa kowa zai tashi tsirara, ƙarya ne. Wasu dai za su tashi tsirara, amma masu wilaya ta gaskiya ta Amirul Mu'minin da lufafarsu za su tashi.
To bayan manzo Allah ya sanya masa lifafa, kaga yanzu ya kai wannan bawan alfahari da lifafa gobe kiyama? Akwai? Sannan bayan ya sanya masa wannan, wasara khalfahu litashyi'i, sannan manzo Allah ya tafi bayan gawarsa ya raka shi. Nan ma akwai abin da za mu ɗauka, wasara khalfahu. Ita gawa ana bin bayanta ne, ba gabanta ake shiga, raka ta ake. Mutanenmu ne nan sai a ce wa 'yan rakiya duk su yi gaba, ku ƙyale su su yi gaba, mu muna baya. A baya ake bin gawa, ba gabanta ake shigewa. Manzo Allah ya bi bayan wannan gawan ya raka shi har makwancinsa kabari. Wa fi muntasafi dariqi sami'u sautan ajiban min sama. Ana cikin tafiya an nufi makabarta, sai mutane suka rinka jin wani sauti mai ban al'ajabi daga sama, ba san kowane sauti ne ba. Qala annabi sallallahu alaihi wa, sai annabi sallallahu alaihi wa sallam ce hadha sautu 70,000 min al mala'ika. Wannan sautin gurnanin da kuke ji, cincirin da mutum abin nan mala'ika 70,000 ne sun to za su raka gawo wannan bawa ne. Bawa ne 70,000. Thumma anzalahu ila al-qabr bi nafsi. Da aka je makabarta kuma yanda ake shiga a kama ga a shigar da ita, to manzo Allah ne ya dira a cikin kabarin, ya kama gawan ya kwantar da ita a cikin kabarin, a cikin kabarin. Wa wada'a dhaka al-abd ala turabi wa lahadahu bi yadi, ya sanya shi ya dora shi akan ƙasa. Wa inda ma intaha min ad-dafani khadaba Ali bi qawli. Bayan da aka gama business, sai manzon Allah ya yi magana da Ali. Bayan duk da aka gama, sai manzon Allah ya ce, ya Ali, ya kai Ali, kullu na'imil janna allazi saynaluhu hadha al-abd. Duk wata ni'iman aljanna da wannan bawan zai samu. Wannan albishir ne da aljanna ko ba albishir ba ne? Amma akwai shi a cikin asharatan mubashshara bil janna. Amma ga manzo Allah ya masa albishir. Yace duk wata ni'ima ta aljanna da wannan bawan Allah zai samu, ya ce fa huwa li ajali mahabbatihi laka ya Ali. Yace to kawai albarkacin soyayyar da yake maka ne ya Ali. Duk wata ni'ima da zai samu, an masa albishir da aljanna. Duk wannan hidimar da ya samu daga manzon Allah, aka sake masa wanka, ya sanya masa lifafarsa, ya je shigar da shi kabarinsa, kuma ya raka jana'izarsa, mala'iku 70,000 suka zo suka raka. Duka albarkacin waye? Albarkacin Imam Ali. Albarkacin Imam, soyayyar da yake Imam Ali. Kun ga wilayan Amirul Mu'minina? Wallahi duk wanda Allah ya yi wa ni'ima da wilayan Amirul Mu'minina, kakarsa ta yanke saka. Amma dai ba za mu irin ta wacce a nan ka ba da suka ce wai Allah ya kalli mutanen Badar ya ce ku je ku aikata abin da kuka ga dama, na yafe mu. Duk abin da za ku yi na yafe mu. Mu ba za mu yi wannan ba. Domin wilayan Amirul Mu'minin ta ɗamfare da aiki ne kuma. Tana ɗamfare da aiki, da gaskiya, da riƙon amana, da siffantuwa da kyawawan ɗabi'u. Muka ga mutum duk da yana takaman shi yana da wilaya da Amirul Muminina, sai muka ga rayuwarsa ba irin ta a'imma ba ce. Ko? To wannan ya nuna shi wilayansa ta ganganci, ba ta gaskiya ba ce. To muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana ta goma shi da wilayan Amirul Muminina alaihi salam. To, kamar na ce, ko da 'yan mintuna kaɗan ne, za mu ƙara jajanta wa junanmu dangane da wannan rashi da ya sauko mana a wannan gari namu mai albarka na rashin uba a gare mu. Domin Malam Ibrahim uba ne a gare mu. Muna tare da shi, amma tsakaninmu da shi akwai shekaru nesa ba kusa ba. Mu sa'o'in ƙannansa ne, an gani? Amma duk da haka in ka gan mu tare da shi, sai ka ɗauka cewa sa'o'in juna ne. Wani lokacin har nakan ji kunya yadda yake girmama mutane.
An gani? Saboda haka wannan ba ƙaramin rashi ne muka yi. Mun yi rashi, mun samu wani giɓi wanda yake mai wahalan cikewa, ko in ce ba zai yi wa ma a cike shi. Ba zai yi ba. Ba zai yi ba, ina ƙara nanata, ba zai mu cike wannan gurbin ba. Domin Malam Ibrahim yana da qualities na shugabanci. Ko haƙuri kawai ka ɗauka to ya wadata. Da husnul tadbir. Makam da yawa wasu sukan ga cewa wani yana da karatu saboda haka zai iya yi. Ba haka ba ne ba. Shi shugabanci ba karatu ba ne. Wallahi ba karatu ba ne. Husnul tadbir ne. Kuna ina a tarihi Kumail bin Ziyad An-Nakha'i, sahabin Amirul Muminina, kuma yana daga cikin arifai, saboda arifancinsa ne ma yasa Amirul Muminina ya bashi du'a Kumail, ma'abocin takawa da akhlaq da komai. Amma lokacin da Amirul Muminina ya halifanci ya dawo gare shi, ya naɗa shi a matsayin gwamna a wani gari. Amma da kanshi Amirul Muminina ya ce, kai Kumail, dawo gida, ba za ka iya ba, kana da rauni a gudanarwa. Ba a suka a cikin takawa ɗinsa, an gani, ko iliminsa, ko akhlaq ɗinsa, ko ɗabi'unsa, ba wani wanda yake suka akan wani. Amma dai ba zai iya tadbir ba, ba zai iya gudanarwa ba. Saboda haka shi kanshi tadbir iyawa ake. Shi yasa Imamu Khomeini tun yana raye ya dinga kallon tasarrufat ɗin Said Qaid, Said Aliyu Khamenei, ya dinga kallon tasarrufat ɗinsa, wanda wannan ne ya sa ya wata magana wanda har yau ya faɗe ta, wannan sama da shekara 30 da suka wuce, kuma har yau haka take. Ya ce a duk ƙasashen duniya, ba ma Iran ba, inda za ku bincika ku lalubo ku samu wani wanda zai iya gudanar da al'umma kamar Aliyu Khamenei, ba za ku iya ba. Haka Imam Khomeini ya ce, ba za ku iya ba. Amma a lokacin shi ya fi kowa ilimi? Akwai manya-manyan malaman da sun fi shi ilimi. A lokacin shi ya fi kowa takawa, wannan a wajen Allah take, ba za mu ce ba. Attaqwa hahuna, Allah ne yake sani. A lokacin shi ya fi kowa makarimul akhlaq, wannan ma ba mu sani. Amma dai akalla dai a fagen ilimi ba shi ya fi kowa ba, ko wanda sun fi shi karatu. Amma iya gudanarwarsa ta sa Imamu Khomeini ya nuna shi tun yana rai. Saboda haka bayan rasuwar Imamu Khomeini da aka haɗu a majalisa za a yi zaɓe wane ne zai haye kujeran Imamu Khomeini. A take a gurin duk 'yan majalisar wani ya tashi shi aka mun ji Imamu ya ce kaza, saboda haka mu kai ne. Duk gaba ɗaya kawai shikenan aka sallama. Imam sai ƙari yayi yayi akan shi ba zai iya ba, ya ta kuka, suka ce ai kawai shikenan bakin alƙalami ya riga ya wuce. Sai ga shi yanzu sama da shekara 40 da kafa jamhuriyar musulunci, ya zama jagoran addini 1989, yanzu shekara nawa? 30 da nawa? 36, to 37. Amma a tsawon shekara 37 ɗin nan kullum jamhuriyar musulunci ƙara ƙarfi take, ƙara ci gaba take, duk da yawan makiya na ciki da na waje. Amma da yake ya iya gudanarwa, ya san yadda yake tafiyar da al'amura, ya san yadda zai jawo kowa, an lura. Saboda haka sai zama jamhuriyar ɗin ta tabbata, kuma ba a samu rarrabuwan kai a cikin jamhuriya ba. Wanda babban abin da makiya suke fata shine a samu rarrabuwan kai a cikin jamhuriya. In aka samu rarrabuwan kai to shikenan, yanzu sun san ta inda za su sakalo, sai su zo su haifar da rikice-rikice, a dinga zanga-zanga, a ta hayaniya, a ta abin da shikenan sai a kifar da gwamnati. To amma iya gudanarwarsa, daga cikin iya gudanarwarsa, bari in gaya muku wani abu. A jamhuriyar musulunci al'amarin hijabi na mata ya taɓarɓare, ya taɓarɓare. Mutane suna ta suka, suna cewa ai waɗanda ba su sa hijabi daga cikin mata ‘yan diddil inƙilabi, wanda ba su ƙaunar jamhuriyar musulunci, su ba ruwansu da addini. Amma irin husnul tadbir na Sayyid Qa'id sai ce a ba haka ba ne.
Don kun ga mace bata sa hijabi, wannan rauni ne kawai nata, amma ba yana nufin tana kin jamhuriyar musulunci ba. Kawai dai rauni ne irin nata, kuma ba daidai ba ne, kuma ya kamata su gyara. Amma dai ba yana nufin su suna kyamatar jamhuriyar musulunci. Imam ya ce har wani sai kari ya ce har wani lokacin in na kai ziyara, in na je wani guri, irin waɗannan matan za ka ga har kuka suke idan sun gani. Wannan sai ya sanya su kansu matan sai suka ji cewa a ashe dai ba a kyamarsu. Saboda babban haɗari shine ka nuna waɗansu ka riƙa ka nuna musu kyama. To daga nan su kuma za su fara tunanin to su kuma ta ina za su kullo maka. Maimakon ka tsuke da'iran makiya sai ka buɗe da'iran makiya. Su kuma makiya kullum so ake ka dinga tsuke da'irar su, kada ka buɗa ta. Shi yasa ya zo a cikin hadisi cewa makiyinka ka ba shi dama har ya zama masoyinka, masoyinka ka dinga ba shi dama, ka dinga ba shi dama kada ya zama makiyinka. To ina magana akan husnul tadbir, iya gudanarwa na Malam Ibrahim a wannan yanki namu. Iya gudanarwarsa ta sanya ‘yan uwa muka tsaya akan tafarki, muka ci gaba da tafiya akan tafarki, ba wani wanda ya abin. Iya gudanarwarsa ta sa hatta mutanen gari yanzu ya zama mi muka zama da mu da su mun zama kusan abu ɗaya. Suna gayyatar mu sabgoginsu, mu ma muna gayyatar su sabgoginmu. Wanda in zan faɗi wannan in ma cika baki ne a ce na cika baki, din Najeriya ka kaf, Allah ke da kakaf, amma ban san akwai wani gari da ya kai wahadan Kazaure ba. Allah shi ne masani, amma dai ni a ɗan hasashe na, kuma duk wannan albarkacin gudanarwa na Malam Ibrahim ya zama ba mu da matsala da mutanen gari. Kalli mauludin, kowa yana fitowa, saboda ka iya gudanarwa ce. So muke mu tsoke da'irar makiya, ba wai mu buɗe ta ba. Mu zama aƙalla mu zama rahama. Walau kunta fazzan galizal qalbi lam faddu min hawlik. Da ka kasance mai kaurin fushi, mai saurin fusata da kyamatan mutane, to da duk za su watse kuma daga jikinka, sai ka nemi kowa ka rasa. Amma ka bi mutane a sannu, kowa tsira ake so masa. In ka ga wani yana fanɗarewa, ba so ake fanɗare ɗin ba, kakka taimaka masa wajen fanɗarewa. Kakka taimaka masa wajen fanɗarewa. A'a, ka taimake shi akan ya dawo hanya. La an yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairun min ad-dunya wa ma talat alayhi shams. Allah shirar da mutum ɗaya saboda ka yafi duniya da duk abin da rana take tsinkaye a kan. Saboda haka gaskiyar magana mun samu wani rami wawa keke wanda ba mu san yadda za mu cike shi. Wanda yanzu muna buƙatar mu yi sa'ayi sosai, mu ninka akan sa'ayin da muke domin tabbatar da wannan. Taimakon da kawai za mu yi Malam Ibrahim shine abin da yake mu ci gaba. Abin da ya faru ɗin nan to mu kuma mu ci gaba, kan mu bari ya lalace. Wannan shine kawai taimakon da za mu yi masa. To kuma wannan wani abu ne da yake buƙatar kowa da kowa, ba mutum ɗaya ba, ba wani ba, ba wance ba, kowa da kowa ne. Yanzu ne mutum zai nuna shi masoyin Malam Ibrahim ne, ya yi ƙoƙari ganin cewa kan ‘yan uwa ya haɗu, sannan al'umman gari ba mu samu matsala tsakaninmu da su ba. Albarkacin Malam Ibrahim ba mu da matsala da masarauta. Ko hare-haren da zaka ji ana cewa masarauta ta, mu ba mu samu wannan ba. Hatta da jami'an tsaro duk ba mu da matsala da su. Ba mu da matsala da su. Jami'an tsaron na har gidan shi suke zuwa. Su tako har gidan shi. Su zo su gaida shi, shi ma kuma ya je wajen su. Kuma ba wannan shine yake nufin mun shiga aljihunsu ba. A suna harkar su daban, mu muna tamu. Suna tasu muna tamu. In wani abu ya fito ba za su rubuta mummunan report na ƙarya a kanmu ba. Saboda haka muka zauna lafiya, muna addininmu ko muna ci gaba, ko ba mu ci gaba? Alhamdulillah muna samun ci gaba. Da'irar Kazaure kullum ci gaba take. Duk wannan albarkacin wannan tadbir. To idan ba mun yi abin da ya kamata ba, kada mu rusa wannan ci gaban da muka samu. Mu yi ƙoƙari mu yi maintaining ɗinsa, mu ci gabantar da shi. Shine wannan kawai abin da za mu yi. Amma dai gaskiya mun samu Wani ramin da ba za mu iya cikewa ba. Wannan ina faɗa ina ƙara jaddada cewa ba za mu iya cike wannan rami ba, sai dai har kullum muna kaskantar da kai ga Allah subhanahu wataala. Allah subhanahu wataala albarkacin Amirul Mu'minin alaihi salam, abinda duk ba za mu iya ba Allah ya iya mana. Allah ta'ala ya ƙara haskaka wannan da'awa a wannan garin namu. Allah ya ta'ala duk wani abin da zai kawo mana cikas a cikin gudanar da wannan harka ɗin, Allah kai mana maganinsa. Jagoran mu Maula sai Zakzaki, Allah ƙara masa lafiya da tsawancin kwana, kuma ya cika masa burinsa na ganin cewa wannan ƙasar tamu ta komo ƙarƙashin tutar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya cika masa wannan burin nashi. Kuma ba kawai roƙo za mu da fatan baki ba, sai mun yi aiki, sai mun yi aiki. Saboda haka mu ɗauka daga sira na a'imma alaihi salam irin yadda suka rayu, mu ma mu yi irin wannan, mu yi ƙoƙarin kwatantawa, mu gyara abin da ya lalace na ɗabi'unmu da halayenmu, mu yi ƙoƙari mu gyara su. Wata magana da Malam Dawud daga Haɗeja da ya zo, ya yi wata magana, ni maganan ta ratsa da gaskiya. Yana magana da matan shi Malam Ibrahim, yake cewa yanzu za ku ga cewa jama'an da suke zo muku a lokacin yana nan, wannan jama'a duk nashi ba naku ba ne. To amma yanzu ku ya danganta da abin da kuka yi, ku yi maintaining ɗin wannan jama'a ko kuma ku kore su. A wannan magana wazi ce, a sarari take. Saboda haka mu cikin ƴan uwa, wannan ya faɗa ga matansa, ni kuma zan faɗa mana ƴan uwa. Wannan magana Malam Dawud Hadeja shi ya faɗe ta.
Malam Muhammad.
Afuwan, Malam Muhammad Karatu. Eh, shi Malam Dawud ya rasu. Shi ne ya faɗi wannan magana. To yanzu duk yadda za mu ga mutanen gari suna haba-haba da mu. An gani suna haba-haba da mu, muna wahada da su. To malam ne ya kawo su. Yanzu kuma ya danganta da mi muka yi, ko mu kore su, ko kuma mi, ko kuma mu ƙara janyo su. Saboda haka wannan ya rage namu. Wannan ya rage namu. Addini dai amana ce a hannunmu. Saboda haka kowa ya abin da zai iya. Kowa ya abin da zai iya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Za mu yi addu'a ta musamman da shi salati goma goma ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli. Afwan, bari zan ƙara mana da wannan, duk dai ɓangare ne na addu'a din, cewa idan mutum ya mutu akwai abubuwan da yake buƙata. Daga cikin abubuwan da yake buƙata akwai addu'a. Kada mu manta da shi a cikin addu'a. Daga cikin abubuwan da yake buƙata akwai yin sadaka da sadaukar da ladan sadaka zuwa ga ruhinsa. Daga cikin abubuwan da yake buƙata har akwai yin ayyukan ibada irin su azumi. Au, walima, to sai a sauri muna wannan bayani a kawo. Abin da ya shafi su sallah, mutum ya yi sallah raka'a biyu, ladan wannan sallan Allah ka kai ga ruhin wani, to Allah zai kai masa. Ko kai azumi na nafila, ka ce wannan azumin kishirwan da na sha ladanta Allah ka kai wa wani. An gani? Ko ka ziyarci Imam Hussein, ka ce ladan ziyarar na ta Imam Hussein Allah ka kai wa wani. Kuma na ce ziyara ba ina nufin sai ka je Karbala ba, ba muna da ziyarar Ashura ba. Ka karanta ziyarar Ashura, Allah ya kai ladan ga ruhin wani, to Allah zai kai masa. An gani? Sannan kuma daga cikin abun da za mu shine kada, daga cikin abubuwan da za mu har akwai ziyara. Ziyara. An ce wannan abin hadisi daga Imam Jafar, cewa idan mumini ya je tsaya akan kabarin mumini ɗan uwansa, shi mumini ɗin yabtahiju, yana jin wani irin wato farin ciki wanda baya misaltuwa. Ya ce, ah, wane ne gashi akan kabari na? Yana alfahari a tsakankanin mamata cewa wane ya zo ya ziyarce ni. Saboda haka wannan ziyarar tana da muhimmanci. Dukkaninmu da mazanmu da matanmu ba ɗauke wa kowa ba, lokaci bayan lokaci a rinka kai kafa ana yin ziyara. Tana da muhimmanci sosan gaske.
Ko ɗazu mun shiga muna fitowa nake cewa wanda muka shiga da shi nake cewa ai misali kamar wanda yake a kurkuku ne. Yanzu wannan yana kurkukun Kuje misali, sai ka ɗauki kayan ka shirya ka tafi ka je ka ziyarci shi, da Allah zai ji daɗi ko ba zai ji daɗi ba? Daɗin zai musantu? Ba zai musantu ba. To daɗin da mamaci yake ji idan an ziyarce shi ya fi wancan daɗin da wanda yake kurkuku zai ji. Saboda haka kada mu manta da ziyara, a dinga ziyara, ana yin addu'o'i da karatun Alkur'ani. Za ka iya kai sauka, Allah kai ladan zuwa gare shi. Kuma wani abu, duk waɗannan ayyukan alkhairi ɗin da na lada ɗin nan da mutum zai yi sadaukar da su zuwa ga wani mamaci, to shi ma zai samu the same thing. Yanzu in na karanta Alkur'ani, na karanta Qul huwallahu ahad, na ce Allah kai ladan kabarinsa, Allah zai bani ladana ni na karanta Qul huwallahu ahad, za a rubuta a littafin, sannan shi ma za a rubuta masa. Kun ga riba biyu. Na sa a nan gurin na taɓa faɗa mana cewa yana da kyau ko mutum ya rubuta sunayen wasu a cikin takardarsa. Ni takarda ta har na yi updating ɗinta. Mutum ya rubuta sunayen wane ɗan wane, wane ɗan wane, da babansa, da danginsa, da ɗan uwansa, da abokan arzikansa, ya rubuta su a cikin takarda. Duk sanda zai addu'a, sai duk sanda zai ba da sadaka, sai ce sadaka a madadin waɗannan da suke rubuce a cikin takarda ta Allah kai ladan ruhinsu. Shikenan za a danka musu, kowa za a bashi. Gashi in ji wani, gashi in ji wani, gashi in ji wani, gashi in ji wani, a babba su. Sannan kai ma kuma a rubuta maka ladan. Ko almajiri ya zo yana ina sadaka, ka ɗauki 20 kai da wancan unwani ɗin. Allah, wannan 20 ɗin da na bayar sadaka, Allah ka kai ladan ga waɗancan da suke sunayensu yake cikin takarda. Kai kuma ka san suwa ne a cikin takardar. To Allah kai ladan gare su. Ka karanta Alƙur'ani, Allah kai ladan gare su, Allah zai kai musu. Saboda haka wannan yana da mahimmanci. Mun rabu da shi a gangan jiki, amma dai ba mu rabu da shi a ruhi ba. Kamar yadda Malam Tijjani yau yana da shekara 2 da wasu 'yan watanni da rasuwa, amma dai ba mu rabu da shi a ruhi ba. A gangan jiki ne muka rabu da shi, amma a ruhi muna nan tare da shi, muna yi masa addu'o'i, muna sadakoki, muna cewa Allah kai ladan kare shi da sauran ayyukan alkhairi. To shi ma mu sanya cikin irin waɗannan. To da fatan Allah subhanahu wataala ya sabunta rahama a gare su, ya gafarta musu. Kuma dai wani abu har wala shine kowa ya rinka yi wa kansa rijista da mutuwa. Kowa ya rinka kullun kawaye gare ka, ka sa sunanka a cikin waɗanda za su mutu a rana. In ka kai dare, ka sa sunanka a cikin waɗanda ba za su waye gari ba. Akwai wasu fawa'id na tuna mutuwa. Idan mutum yana tuna mutuwa, akwai wasu fa'idoji da mutum zai amfana da su. Saboda haka kada mu manta, kada mu shagala, kullum mu rinka tuna za mu mutu. In mutum ya san cewa zai mutu, to me ya kamata ya yi? Sai ya tanadin mutuwan tashi. Wata rana an tambayi Abu Zar Gifari, wai me yasa mutane suke jin tsoron mutuwa? Sai ce saboda sun raya duniya ne kuma sun rusa lahira. Saboda haka suna jin tsoron a ɗauke su daga inda suka raya zuwa inda suka rusa. Mutum ne ba kyauta, ba sadaka, ba karatu, ba sallah, ba salati, sai sharholiya. Kaga ya rusa lahira. Duk abin da ya samu kawai shi shi kadai, daga shi sai family ɗinsa, shi kadai zai ci, ba kyauta ba sadaka. Kaga duk ya rusa can lahiran kenan. Saboda haka bai gina lahira ba, don haka yanzu zai ji tsoron a ɗauke shi daga inda yake jin daɗi zuwa inda dama ya riga ya rusa. An gani? Saboda haka lallai mu dinga tanadin mutuwa. Kuka lura, ita wannan mutuwa ɗin an daɗe ana jera ta, an daɗe, akalla an fi wata 6 ba kakkautawa. Zai wahala ai sati ba a yi mutuwa ba. Wanda da kuma aka tsagaita da mutuwa, sai ka ji an yi wata ma baka ji an ce wani ya mutu. Amma yanzu kusan ina jin tun daga ranar da malam ya rasu, kusan kullum sai an yi mutuwa. Ko ɗazu-ɗazun nan yau ma wani ya rasu, jiya ma wani ya rasu, shekaran jiya ma, kullum sai an yi, kullum sai an yi mutuwan. Ina nufin ma a nan garin, dama a garuruwa ne ai kusan duk sakan sai an mutu, amma ina nufin a nan garin. Saboda haka kullum sai an yi mutuwa. To da haka mu rinka tanadi da Allah. Yawwa, mu rinka tanadi, kowa ya ƙoƙari ya gina wa kansa kyakkyawan gida gobe kiyama, insha Allah.
Har yanzu an gama walima?
A'a, bai zo ba tukunna, dan yi haƙuri.
Amma kuma sallah ake.
Kuma ya tafi yanzu, so wannan kada mu.
To abinda za a bari mu yi addu'a din, ko Malam Abba sai ya zo ya mana, sai ya waƙa kafin walima ta karasu. Akwai sanarwa? To. Na, to ko za ka zo? Yaran yaushe? To ana sanar da yau shuhada Asabar banda wannan ta jibi, ta sama za a yi Abuja. Ɓangaren sisters ana ji? A surutu ake. Ana ji? Yau shuhada za a yi ta ne banda Asabar ta jibi, yau saura kwana 9 ke. Saboda haka wanda bai biya haƙƙin shuhada ba, to akwai buƙatar ya ƙoƙari kafin ranar ya biya. Saboda zuwa lokacin za a yi lissafi kuma za a tantance abin da ya zo hannu a wannan shekara. Ana ji ko? Wannan ita ce sanarwa.